Lalai marhaban sake kasancewa da ku, kuma a hannun haguna ina tare da ciyaman Dan Liti, kuma takakkiya ne yau a ciyaman wani tun da ba a aji musu abin.
Kana yi talla ba.
Aji musu kayan su. Takakkiya ne saboda wani danyen aiki da na ga ya faru a jihar Kano da al'umma suka yi ta Allah wadai da shi. Amma dai sauƙin abin shine cewa an ga wani matakin gaggawa inda kamar yadda ake cewa ma shi ciyaman bai ma tsaya ya mika abin inda za a bai ba da hukunci ba da hukunci nan take hukunci musamman yadda aka yi ba. Ciyaman, a gaban ka aka yi komai, a duk gurguje me ya faru?
To gaskiya, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Adam mutuwa, ni abin ma abin mamaki yake bani. Wannan hauɗin da irin yan dambe abin mamaki yake bani. Wani a gabana
Kana wurin.
Sarki ba gani, kuma ni ne fa shugaban yan wasa ba na Najeriya, federation na Najeriya. Wai ka zo ka tofa mutum ya ƙara tofa masa Kuma ma abin da ba mamaki ba, ana ina ce mai bari ma ba ma ne muke ba ma wannan maki ba.
Kuma ya
To wannan wani ne ba ta dabba ne, ai ƙarya ne, an daina wannan a Najeriya, an daina.
Ɗaukar matakin da al'umma suka ga cewa da akan ga aka doka saboda ƙungiyar ku da kuke da ita aka zuwa sun Sokoto da Sokoto, me ya baka da ƙwarin gwiwa ɗaukar matakin? Shi ya kira koko a'a kai gani wannan me ya faru?
To ai za ka da adam mutuwa idan bai yi hukunci ba ni ne ba ciyaman ba, kuma ciyaman din yana kudancin Najeriya, ni na arewacin Najeriya. To ai gwara maka mun mata shama.
Ka a huce.
Kan mata huce ba, saboda dan yana da darajar da duk duniya kowa na kallon shi. Kuma manyan mutane sun zo gidan da gaba ɗaya, da manyan manyan yan sanda, manyan alƙalai zuwa faɗa ba da Allah. Wasa ne ba faɗa ba.
Nawa ne hukuncin?
Hukunci abin da yasa zai yi wata ɗaya full kalanda din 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 din.
Kwana 30.
Kwana 30 ba kiɗan dambe, ba kuɗin abinci, ba walfaya, babu komai. Ya je ya huta tukunna, ya gani cewa idan yana da amfani dambe, kuma idan ya yi wani gangaci kuma mu ba za mu ƙara masa. Mu duk gidan damben da ya je dan ba Najeriya za mu ƙara ninka masa.
Ba tara.
A kwata 50,000. Ta wannan 50,000 ɗin za su ba ƙungiya ta ɗan samu ɗan abin da zai ta gyara can kuɗi.
Ya kaga Gaskiya ne, akwai shugabannin Jamus waɗanda su ne shugabanni wanda ake cewa ko iyaye kusa da ku. Ka ji wani kira daga wajen gwamnati suka ce?
Ai to ai kira mu ne kiran, saboda me yasa mu ne uwarsu kuma mu ne ubansu, mu ne suke neman su rena. Haka ne kai dan bayan rena ne a gaba na zuwa wannan bari kuma gani ba mamaki ba, a kallo ma nake ko ba nake ta mamaki na kallo.
Ga shi a Hannunka kana riƙe da sango a hannunka.
kallon ikon Allah. Eh, ina kai da kallon ikon Allah. Eh, to sun gama abun su, to amma mu ma kuma yanzu za mu yi namu. Sannan kuma akwai wani hukunci ma da zai biyo baya. Akwai wani dan maganganu kaɗan ba za mu faɗe su ba tukunna. Muna jira tukunna wani ya fara. Idan ya fara kuma akwai wani hukunci na musamman sabo a kan su. Su biyu ne ba, amma ɗayan zai shiga tattayin sa ya sani.
Hannunka mai sanda ake an ce wai barin dan haska kana su. Dalit ya ce wata zuga ce hango a wannan wata yar tawaga ce, amma wai an tauna akwa ne ko?
Ta ji tsoro ai shi shi ɗayan ya sani ai.
Ai, dan
Ka san su uku ne da mu.
Ya san ga kai.
To yan sanda ta bugi mutum.
Mutum biyu haka.
Ko ba gane ba.
Kuma shaida.
Saura ɗayan.
Saura ɗaya ne.
Allah sa ya faɗo. Shi ta yi za ta yi zabi da mu.
A'a, shi ya hankaltu.
Eh, a tukunna tukunna, Allah kai mu.
Ya hankaltu.
Allah kai mu.
Masu kallo, waye na uku a comment section? Na uku a comment section. Okay, dan sarauta mun gama hukunci. Dan sarauta ya ce na ana ta daɗe ina ta ganin abubuwa a social media. Ka san masu nake yin tafi. Mutum nawa suka rage kalle nan?
To yanzu dai a ka san mutum 12 ne gurba. Mutum huɗu arewa, mutum ɗaya kudu. Kaga sun zama mutum 17. To abin da ya sa idan aka ce gurma da suke da yawa za su ci junansu da wuri, to dan ba zai kyau. Shi da sa aka ɗauke guda bakwai suka ɗauko hutu. Guda biyar yanzu za a bar guda biyar ɗin yanzu. Muga cewa nawa za su rage. Idan kuma idan an cire waɗannan, idan ɗaya rage a cikin wannan wanda suka rage, to shi ya tafi filin da sai su kuma su su. Ko kuma aka rage waɗannan, sai an ƙara zuwa kuma an ƙara zaƙulo waɗancan wanda suka ɗauko hutu, su ma an ƙara matar su.
Ina tambaya.
Ba za ka sake dan ba kawai in ka kai sa haida in tim ɗinka ne suka rinjayi waɗansu.
Ina tambaya. A shafi ka kallon ka a matsayin ka na wanda baka ko kowane ɓangare. Dawo Alasan ya canza nau'in wasan.
Eh, to ai ba su ai.
A'a, misali,
ai aka ci nau'in wasan ba za ta ba, saboda ai Alasan ba san da bawa ya dawo kuma da bawa ya dawo ba.
Shi ne ai daga wasa ɗaya ne misali irin.
A ba za ka tabbatar ba tukunna, saboda me yasa duka cikin su dai ba wanda ake ganin kuma shi da lafiya a cikin su gangan da gangan shine wancan shine.
Na gane.
Ka gane?
Dan uwan ɗaya.
Yawa, in ba da haka ba, in ba shi ba shi ake ganin lafiya dan duka Alasan ba tare da bai dan wanda za a ce a wai yayi dambe wanda za a san cewa a yana iya kai kwantar su kuma zai kai kwantar su ba.
Shi ma Autan Mamman ɗin kaga tana za ta gani ta gani ne. Shi ko daman dogon Shamsu ana ganin kamar cewa kaga ya samu sa'a ne buge wancan abu da ga yana da shi ko dan magana babu ƙarfi ba a cikin sa. Kawai dai wancan ɗaya ne shi da kawai yawa, kuma shi kuma kaɗan ya rage shi ma.
A shi ya hankalta, saboda ai aka haka za a ce to shikenan ko ba kowa, a ba kowa ta tabbata kenan aka haka. Masu kallo, saboda akwai sauran wasanni, ba za mu iya cewa final ba, ba za mu taɓa yin shari'a final ko ba, sai wasa ya ƙara ja. Wato kamar za mu yi kamun kifi ne, in ruwan har yanzu yana sama, ba za mu magana cewa mun fara hango kifi ne ke ƙasa ba, ya ruwa ƙara ja sai ya fara magana final.
Gaskiya.
Wani sako gare ka ga 'yan kafa?
Sako gaskiya, a cigaba da goya mana baya, mu cigaba da yin hukunci, kuma mu kuma duwa Allah mu dinga adalci. Yaran nan ƴaƴanmu ne. Idan muka bar yaro ya lalace, to mun lalata kanmu, mun lalata ƴaƴanmu. Dole ne idan mutum ya ta rashin tarbiyya na ba daidai ba, tsaya a yi masa hukunci kuma a goyi bayan hukuncin da aka masa. Sannan kuma idan ya kama shaye-shaye wanda ba daidai ba, a tsaya tsayin daka ga sai an yaƙi wannan shaye-shayen da suke yi. Shi ne duka kawo wannan matsalar.
Muna godiya masu kallo, za mu tsaya a nan. Kamar da gani takakkiya ne wajen an ce baka kiran mutane ma bakan kana kuna karjin a yi rijistar zaɓe, kowa ya rijistar.
A rijista ba kullum sai na faɗa, idan baka da rijista ba za ka zaɓi shugabanni na gari ba, ba za ka zaɓi shugabanni da halinka ba, ba za ka zaɓi daidai da ra'ayinka ba. Sai dai ka je ka ta iyo ka zagi shugabanni a banza. Ka je ka rijista zaɓe ka dangwala, an ƙara sati 2 ba za ka ba maka rijista, ka je ka rijista.
Shine haka aka ce kowa ya je rijistar zaɓe. Katin zaɓen ka shi ne zai baka dama ka yi
Ka zaɓi shugaba daidai da halinka, daidai da kai.
Da wanda ya maka. Masu kallon mu, mun ba ku lafiya, bisa.